Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Wane ne?
Malam Bashir ne.
A'a, Malam Bashir, to shigo daga cikin mana.
Na'am.
Shigo maraba. Sannu. Ga kujera nan zauna.
To alhamdulillah. Bismillah.
Yawwa.
Ya yaran?
Suna nan kalau. Aisha na aike ta, ita kuma ƙaramar Ummi ta raka ta.
Gaskiya.
In ce dai kuma ba wata magana suka ɗauko ba.
Ko ɗaya Mama Aisha. Ba komai sai labarin alheri da na kawo masu.
To masha Allahu. Wannan wani albishir ne haka Malam Bashir?
Labari ne game da ɗiyarki Aisha.
Eh, ina jin ka.
Wato mai makarantar nan da aka so a tura Aisha ta saka wannan jakar bom ɗin.
Eh.
To limamin masallacin da asalin shi mai makarantar suka ce Aisha ta koma makaranta.
Eh?
Sakamakon jin daɗin abin da ta yi.
Kai, alhamdulillahi. Amma na ji daɗin wannan albishir Malam Bashir. Wai wai wai, Allah ya kawo sanadin da ‘'yata Aisha za ta koma makaranta?
Gaskiya.
Kai, na ji daɗi. Wai Malam Bashir, su ne suke son ta koma makarantar ko kuwa yaya?
Kwarai kuwa Maman Aisha. Kin ga Allah ya taimake ta. Ba sauran tallafi wata a bakin titi.
Eh, haka ne. To amma Malam Bashir a ce ba sauran talla kuma?
To Mama Aisha, in ban da ke in ta fara zuwa makaranta ina kuma maganar sayar da fiye wata a bakin titi.
Haka ne.
Eh, ji nake saboda kuɗin da zaki dan biya mata dai makaranta ne yasa ke dora mata tallar.
Eh, haka ne.
To tunda an samu wanda zai biya mata, kin ga zancen talla ai ya ƙare ba saura kuma. Ko ba haka bane?
Haka ne Malam Bashir. Wai dama kana ji ni kar a ce ba tallan ne kwata-kwata. Idan ko ta je ta dawo ba sai ta ɗan ɗauka ba saboda kaga tallan nan da Aisha take ciki muke samun abin da zamu kai bakin salati.
Mama Aisha kenan. Wannan ɗan saye da sayarwar da kike a cikin gida ai ya ishe ku ci abinci.
Haka kake
kin fi so ta dinga tallan ne kwararo kwararo bakin titi.
A'a, a'a ba haka nake.
Idan abin da ya faru a baya ya sake faruwa fa, ya zaki?
Allah ya kiyaye.
Kin gani? Kin ga gara ta ɗan kusanci ɗan uwanta ɗalibai ko ba komai a nan gaba kaɗan za ta samu tabbacin kyakkyawar rayuwa nan gaba.
Haka ne.
Eh?
Haka
Ko Mama Aisha ai ya kamata ki gode wa Allah da ya sa har yanzu tana raye.
Kwarai.
Kin gani? Da wancan kullalliyar da aka kulla ya faru ya wani hali zaki kasance yanzu?
Gaskiya ne.
Saboda haka ina so ki fahimci wani abu Mama Aisha. Idan da duk yaranmu suna makaranta, to da abin da ya faru da Aisha a wancan lokacin da bai faru da ita ba.
Haka ne.
Kuma da waɗannan mugayen ba za su samu daman kulle-kullen wannan mugun al'amari ba.
Gaskiya ne Malam Bashir. Shikenan ba komai. Allah ya ba da sa'a. Idan ta dawo zan yi ƙoƙari in sanar da ita wannan da daɗin labari.
To alhamdulillah. Haka nake so in ji Mama Aisha. Hakin sa zuciya na ta ɗan saki. To ni zan koma gida insha Allah.
To Malam Bashir, yaushe za ta fara zuwa makaranta?
Za ku ji lokacin daga bakin mai makarantar gobe idan Allah ya kai mu.
To.
Kin gane ko? Saboda ki ƙoƙari ki daure ku zo tare da ita domin ki ji kuma ku yi magana da shi baki da baki.
Ba laifi. In Allah ya yarda goben za mu taho.
To ba komai.
Eh, na gode Malam Bashir. To shikenan. Sauka lafiya, a huta lafiya. Kai.
Husaini! Husaini! Haba Husaini.
Ya gamuwa.
Ina ta kwana ma kira tun daga nisa har na zo gaban ka kuma ka fi billahi ka amsa.
Wallahi na gaya maka ban ji ba, ina ta tunani. Ka san sha'anin yau wallahi tunani nake. Ban ji ba. Me ya faru ne?
To muryan waye na ji ina towa na kamar na ji muryan wani ko wata ne ma zan ce ne.
A nan wurin?
Kwarai kuwa na ji murya ina towa kai da kuke magana.
Ni?
Eh mana.
A kai baka ji da kyau ba. Ni wallahi ni kaɗai ne anan tun ɗazu kuma. Aha ba da Allah.
To tsaya. Gambo? Ban gani ba ne, yana kana cin abinci a nan gurin? Dan Allah dan Annabi dubu kwanan nan. Duk kace kace da shi me haka?
Wai Gambo menene ke damun ka ne haka?
Kamar
wannan tambaya haka kamar ina gaban alkali? Kaga dan zan ci abinci har sai na neme ka na ce maka zan ci abinci ka zaɓa min inda zan je in ci abinci?
Ni ba haka na ce ba. Abin da yasa nake tambaya saboda na baka sallahu ni ma baka san ina jin yunwan nan hakan ka tarar min abincin nan kafin mu gama aiki. Shi yasa
Malam dan Allah karka ise ni da surutu. Kwano ɗaya na samu kuma da shi na fito.
Kamar ya kwano ɗaya ka samu? Ban gane ba Husaini.
Kai.
Husaini. Wai dan wancan ɗan kwanon da warin syllabus ɗin da nake gani na waye?
Wai Gambo. Dan Allah dan Annabi mai ke damun ka ne?
Kamar ya?
To ta ya za a yi in san ko na waye?
Ko an gaya maka ni dan sa ido ne da zan iya gane kayan da kowa ke sa a wurin nan? Ka da mutane da tambayoyi haka. Ko na tsare maka wani abu ne?
Au, haka ce?
Haka na ce.
Haka ce?
Eh, haka na ce.
Baka san na waye ba ko?
Eh.
To naji, wancan mayafin ba shi bane Karima ta sa ta lulluɓe jikinta lokacin da ta zo neman ka ba, ko ba shi bane?
Wanne? Wannan ɗaukan?
Wannan da kake nuna shi na Karime ne.
Kai!
Ina kika shiga ne tun ɗazun, Karima? Ko da yake tun da kin zo ma dai shi kenan. Miƙo namu abincin. Karima, ina kika je ne?
Mama, na je in karbo nawa abincin ne.
Ina abincin kuma ina kwanon abincin?
Kwano na?
Eh.
Mama, a lokacin da nake tsaye a layi sai 'yan sojoji suka zo suka fara dukan mu sai
To ai mama ta tura ni inda ake karɓar abinci kuma na je ai ban ganki ba.
Ha, ina wurin mana. To ya ni ma ban ganka ba.
A'a tsaya, ina abincin naki?
Mama, wallahi har na karbo zan taho sai aka fara dukan mutane shine na abincin ya bare.
Ƙarya take mama, ban ganta a wurin bada abincin ba, ba kuma wani soja a wurin balle ma har ai kora.
Karima, Karima, ina faɗa miki ba na son yawace yawacen nan da kike yi a sansanin nan. Ki faɗa min gaskiyar inda kika je.
Mama, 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 na ga wasu mutane sun zo da abinci da yawa a wata katuwar mota.
Assalamu alaikum ɗan uwa.
Amin wa alaikum salam madam. Barka da yamma.
Barka ka dai, ka wuni lafiya?
Lafiya kalau madam. Yallaɓai, barka da yamma.
Yauwa, barkanka, yaya yau?
Alhamdulillah.
Sunana Malam Sambo. Wannan abokin aikina ne. Sunanta Victoria Garba.
Ah, Madam Victoria, barka da yamma.
Barka ka dai.
Kai kuma ya sunanka?
Sunana Ɗanjuma.
Ɗanjuma?
Haka dai sunan yake, yallaɓai.
Malam Ɗanjuma. Mun zo ganin mai anguwa ne. Akwai mutanen da muka haɗu da su a baya suka ce idan muka zo nan za a kai mu har wurinsa.
Allah dai ya sa dai ba wata matsala ba ce.
A'a, ba wata matsala Malam Ɗanjuma. Muna son ganin shi ne don mu sanar da shi irin shirin da muke so mu gabatar. Ba mu kaɗai ba ne, sauran 'yan ƙungiyarmu sun tafi cikin unguwannin don su sanar da sauran masu unguwanni da shugabannin addini wannan shiri da muke so mu kawo.
Alhamdulillah, lallai wannan al'amari ne mai kyau. Ku zo mu je in kai ku gidan shi, bai da nisa daga nan.
Kana ganin za mu iya tafiya da ƙafa ba sai mun hau keken adaidaita ba?
Takawa kawai za mu yi, kaga waccan kwana a daidai nan gidansa yake. Ina ganin ko mun yi sa'a. Mai unguwa yana gida kuwa?
Eh, ƙwarai kuwa, don ko yanzu ya shiga ciki.
Yau alhamdulillah. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Baba, barka da yamma.
Barka da Ɗanjuma, ya kake?
Lafiya kalau baba. Wayansu mutane ne wai suka zo suke son ganawa da kai.
Su waye waɗannan?
Wallahi ban sani ba dai, ga dai suna nan dai tsaye.
Yallaɓai mai unguwa, barka da yamma.
Sannun ku da zuwa, ya hanya?
Lafiya lau baba.
Kai Ɗanjuma, a kawo musu kujeru daga cikin gida su zauna ko?
To baba.
A'a baba, no problem. Yanzu ma za mu iya magana haka.
To bari a kawo muku ruwan sha ko?
A'a, mun gode baba, mu ci gaba kawai.
To alhamdulillah, to shikenan. Me ke tafa da ku? Me kuma kuke son a yi muku? Tun da na ga wannan tattakin da kuka yi, abin da ke tafa da ku yana da matuƙar muhimmanci.
Wannan gaskiya ne baba. Mu dai mun zo neman haɗin kanku ne domin mu kyautata rayuwar al'umma da kuma yaranmu. Shi ne muka ce ko da mu samu haɗin kai mai aikin tare da ku.
Wannan bayani da kai ya yi min daɗi matuƙa sosai.
A ƙungiyance muke aiki baba.
Ɗan ƙara yi min bayani, ƙungiya ka ce ko mene?
Ƙungiya na ce baba.
Haka ne, ina jin ku.
Ci gaba da yi masa bayani Malam Sambo, you know?
'Yan ƙungiyarmu na bin lungu-lungu da saƙo-saƙo na ƙasar nan don ta samu shugabannin addini da mutanen da suke cikin wannan garin, addinin Kirista ko Musulunci, ta wayar musu da kai muhimmancin sa yara a makaranta ko kuma mayar da yaransu da suka yi zuwa makarantar bisa wani dalili. Saboda haka baba, wannan shine makasudin zuwanmu domin mu zauna mu tattauna mu ga ya za a yi mu mayar da yaranmu makarantunsu.
Wai ma tsaya tukunna, ku ɗin daga ina kuke?
Wai mu?
Amma ku 'yan ƙasar ne kuwa? A irin halin da ake ciki a yanzu?
Ba kwa tsoron a kashe ku ko kuma a bi ku da jifa a wannan ƙauyen? Wallahi da wani guri kuka ba da wannan labarin, ba na jin za ku fita lafiya. Kai, bari in gaya muku gaskiya, ku tsuke bakunanku kafin mutanen garin su tunzura.
Baba, ai mu
Kun ci sa'a daga ni sai mutane na muka san wannan zancen. Kada ko da wasa kar ku sake ku faɗa ma wani wannan zancen ya mai da ‘yarsa ko ɗansa makaranta. In kuwa ba haka ba, duk abin da ya faru da ku ko ka jawo kanku. Ina fatan an fahimci abin da nake nufi.
Mun ji baba, amma ina so ka sani baba, ba wai mun zo garin nan don mu ɓata wani ko wasu rai ba ne. Mun zo ne domin mu zauna, mu tattauna mu ga ta wace hanya za mu bi, mu sama wa 'ya'yanmu ingantattun rayuwa.
Baba, we know. Muna sane da abin da ya faru da yaran da 'yan ta'adda suka kwashe a makarantunsu. Kuma har yanzu babu labarinsu. It is very bad. Abu ne wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba. To amma, in muka ce saboda wannan yaranmu ba za su yi karatu ba, to ai kamar mun ce ba mu da shugabannin gobe kenan. Ka san an ce children are the leaders of tomorrow. Ma'ana, yara su ne manyan gobe.
Baba, na tabbata kana labarin wata yarinya mai tallan fiye wata da wani mugun mutum ya ɗauki wani jaka ya ba ta kai ta dasa a cikin wani makaranta. Na san kana da wannan labarin.
Gaskiya mun samu labari lokacin da abin ya faru.
Alhamdulillahi baba, da a ce wannan yarinyan tana zuwa makaranta, a ina wannan mugun mutumin zai ganta har ya samu daman bata wannan mummunan saƙon?
Eh, gaskiya ne, babu. To amma ku sani, wannan bai isa ya zama hujja da zai sa mutanen garin nan su mai da 'ya'yansu makaranta ba.
Baba, mu ma mun yi wannan hangen. Shi yasa muka ce muna neman haɗin kan shugabannin addini da na gargajiya domin mu shawo kan wannan matsalar take faruwa.
Wannan abin yana ɗaure mun kai. Sannan kuna son mu mayar da 'ya'yanmu makaranta, mu kuma muna ganin babu wani mataki da kuka ɗauka ɓangaren tsaro? Shin ya wannan al'amari zai yiwu kuwa? Tun farko da kun ɗau wasu ƙwaƙƙwaran matakai, da duk waɗannan abubuwan da suka faru da ba su faru a baya ba, ko ba haka ba ne?
Baba, waɗannan abubuwan da kake faɗa suna ɗaya daga cikin tsare-tsarenmu da kuma abin da muke so mu zauna da ku mu tattauna.
Haka ne. Abin da kuke son ku yi abu ne mai kyau, kuma abu ne na ci gaban al'umma. To amma abin dubawa shine yawancin yaran da kuke son a mai da su makaranta, iyayensu ba su da abincin da za su ci na yau da kullum, sai sun yi wahalar neman sa, balle kuɗin da za su mayar da 'ya'yansu makaranta. Sannan yaran su suke taimakawa da wahalhalu a gidajen iyayensu, sannan su samu kuɗin da za su ɗora tukwane a gidajensu. Yanzu faɗa min, ta wace hanya mutanen nan za su mayar da ɗansa ko ‘yarsa makaranta? So kuke su tura 'ya'yansu makaranta, su kuma su zauna da yunwa kenan, ko yaya?
Yes, Baba, hakan ta sa muke son mu haɗa kai da duk wani mai ruwa da tsaki don magance wannan matsalar. Su kuma yaran su koma makaranta. Amfanin ƙungiyar fa kenan baba. A ƙungiyance fa ba abin da zai gagare mu. Ba maganar ƙabilanci ko bambancin addini. Gaba ɗaya za mu haɗa kanmu. We will come together. Sai ka ga mun murƙushe matsalar komai girmanta. Abin da ya kamata a yi masa karo-karo. Sai mu haɗa, sai mu haɗu mu yi. Ba matsala ba ce. Na shawara kuwa kowa ya ba da tasa shawarar da dai sauransu. It's not a problem. Manufar kenan fa baba.
Baba, ƙungiyarmu ta aika wa dukkan mutanen da suka cancanta, kamar yadda na faɗa maka, shugabannin addini, shugabanninmu na gargajiya da gwamnati da wakilanmu, da cewa dukkansu su zo ranar 1 ga wata mu haɗu a nan za mu wayar wa mutane kai da duk abin da zai kamata.
Gaskiya ne, wannan tsari ne mai kyau, amma ina tabbatar muku da cewa iyayen yaran nan ba za su yarda su mayar da 'ya'yansu makaranta ba, don babu wani abu da kuka kafa.
Baba, ƙungiyarmu ta aika wa mutane da suka cancanta, kamar yadda na gaya maka, shugabanninmu na addini, shugabanninmu na gargajiya da gwamnati, wakilanmu na al'umma. Za mu haɗu ranar 11 ga wata, kamar yadda na faɗa maka, a nan za mu kawo ƙarshen wannan abubuwan. Mu da burinmu yaranmu su yarda su tafi makaranta. Duk wanda ya haka za mu sa mashi mafita.
To shikenan, ni dai yanzu zan sanar da malamanmu da kuma manyanmu da ita kanta ƙaramar hukuma cewa akwai ranar taro.
Kamar yadda ka faɗa kenan ko?
Yauwa baba, that's good. Baba, har da kai fa, kai ma za ka zo taron, ba su kaɗai za ka turo ba.
Wannan gaskiya ne baba.
To shi kenan. Allah kai mu ranan.
Amin.
Zan yi ƙoƙari in zo.
Mun gode. Mun gode baba.
Aisha.
Na'am mama.
Ɗazu Malam Bashir ya zo. Ya kuma ce mu same shi ni da ke a makaranta gobe da safe.
Me kuma ya faru mama?
Aisha.
Na'am mama.
Na san yadda kika matsi ki koma makaranta.
Haka ne.
Kuma ba wai rashin kuɗin makaranta ne kawai matsalata ba, ko kasancewar mahaifinki baya raye ba ne ya suka sa na kasa mayar da ke makaranta ba.
Haka ne.
Akwai maganar rashin tsaro. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kin san da yadda makarantar 'yan mata sukutun da guda aka yi awon gaba da ita a ƙasan nan. Ko?
Haka ne mama.
Aisha, tsoro na Allah, tsoro na komawarki makaranta.
Na'am.
Irin wannan ta kasance da ke, ina zan sa kaina? Ina tsoro, amma da wannan tallan da kike yi, kin ga muna samu mu samu abincin da za mu ci, mu rufa kanmu asiri. Kuma ba ni da wata fargaba saboda muna tare da ke.
Haka ne.
Kin gani, kasancewarki kina kusa da ni, ni ya fi mun komai kwanciyar hankali. Malam Bashir ya zo min da maganar wani tallafi da wani mutum ya yi alkawarin yi miki na biya miki kuɗin makaranta.
Allah mama, da gaske?
Haka ne zato, don na san zaki farin ciki da jin wannan labari.
Kai, gaskiya mama na ji daɗi. Amma mama, me yasa na ga ke kaman baki ji daɗin labarin ba? Kuma mama, me yasa ba kya so in koma makaranta?
Ba wai ba na son ki koma makaranta ba ne, kuma ba wai ban ji daɗin yadda za a biya miki kuɗin makaranta ba ne Aisha. Ni abin da nake tunani. Kai, ni tsoro na, kina ji na?
Ba mama, kukan menene kike yi? Ba mama.
Aisha, ke kin sani idan kika koma makaranta, ta ya za mu samu abincin da za mu dinga ci? Eh, ya za mu samu kuɗin da za mu sai abinci a gidan nan mu ci?
Mama, don Allah ki daina kuka. Dama na san abin da kike tsoro kenan. Kina tsoron kar abin da ya faru da yaran nan ya faru da ni. Na san wannan ne kawai abin da kike tsoro. Kuma mama, maganan abinci da kike, ai wannan ɗan siya da siyarwan da kike a gida zai wadatar. Kuma ɗan abin da kike samu zai ishe mu mu ci abinci da shi.
Ke haka kike gani, ni abin da nake hangowa biki hango ba. Kin ga wannan tallar da kike yi?
Na sani.
Ya fi duk cinikin da nake yi a gidan nan. Kin ga, in kika ɗau tallan nan fa, mutane da dama na yi miki kyauta ba tare da sun sayi komai a wurinki ba. Kuma sannan wasu har su bar miki canjin su. Kusan kullum fa sai kin dawo min gidan nan da kuɗi maƙudai fa Aisha.
Mama, ai ba kullum ake bani kyautar kuɗi ko kuma a bar min canji ba. Cinikin da nake yi ma mama, in ba za ki manta ba, ba kullum nake sayar da fiya watan da nake ɗauka in tafi talla da shi ba.
Aisha, ni ma ban ce kullum kike kawo min kuɗi ba. Kina ji na?
Ina jin ki mama.
‘Yata, ni abin da nake so da ke ko? Ko da maganar nan ta tabbata ta komawarki makaranta, to fa ya zama lalle ki dinga ɗaukan tallan ruwan nan in har kina son asirin mu ya rufu.
Haba mama, da safe fa zan dinga zuwa makaranta, kuma sai yamma za a taso mu. Ina zan samu lokacin da zan dinga ɗaukan tallan fiya wata?
Ni abin da nake nufi, ba za a rasa ɗan lokaci da zai rage mu yi amfani da shi ba.
Kai.
Kina ji, wai ba fa wani mai yawa za ki ɗauka ba. Ko yaya aka samu, ai ya fi ki zauna haka.
Ba mama.
Eh, ‘yan ribar da aka samu ta isa in baiwa Nuhu da Ummi kuɗin makarantarsu. Kin ga ɗan cinikin da zan yi a gida kuma ba shi sai in ɗan mana dabara abin da za mu dinga ci ba. Aisha, ni abin da nake so da ke ko, ki kwantar da hankalinki.
Na'am.
Gobe idan Allah ya kai mu, za mu je mu in ga wannan bawan Allah da zai taimaka ya biya miki kuɗin makaranta kuma in yi mishi godiya.
Eh. To shi kenan mama.
Ku biyo mu a cikin tashar Altarif TV domin ganin cikakken shirin mai dogon zango, wato series drama. Kada ku manta, ku danna subscribe, ku yi like, comment, sannan ku sharing domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Altarif TV na maraba da ku a koda yaushe.